يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الحديث حديث محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina gode ma Allah Maɗaukakin sarki, sa'an nan ina lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan fili namu mai tarin albarka, filin da muke gabatar da darussa akan mu koyi addini a karance kuma aikace ƙarƙashin karantarwar sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. ‘Yan uwana musulmi, idan ba ku manta ba, darasin da ya gabata mun yi bayani game da alwala, kwatankwacin alwalar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga farko zuwa ƙarshe. Muka zo muka yi alwala a aikace, muka yi bayani game da abin da ya shafi azkar, zikirori da addu'o'in da ya kamata mutum ya yi bayan ya ƙara alwala. A yau, cikin yardar Allah da ƙaddarawarsa, insha Allah za mu yi bayani ne game da abin da ya shafi hukuncin taimama. Allahu Akbar. Wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Allah maɗaukin sarki ya ɗaga darajarta kamar yadda ya ɗaga darajar annabinta, ya ainihin keɓe ta da wasu nau'ikan ibada wadda wasu al'umma wanda suka gabaci wannan al'umma Allah bai keɓe su da waɗannan ibadun ba. Na daga cikin ibadar da babu wani annabi wanda ya taɓa gabatar wannan al'umma da wannan ibada, ita ce ibada ta taimama. Sallah, kafin zuwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ana sallah. Hadisin Isra'i da Mi'raji zai tabbatar maka da wannan. Aikin hajji, tun gabanin zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ana yin aikin hajji. Ibadu da yawa mun yi tarayya a kansu wannan al'umma da al'ummar da suka zo gabaninmu, amma taimama mu ne al'umma ta farko wacce suka fara da ita. Muna gode ma Allah Maɗaukakin sarki akan wannan ni'ima da ya yi mana, kamar yadda muke fatan Allah Maɗaukakin sarki yadda ya sauƙaƙa mana hukunce-hukuncen shari'a, to kuma Allah Maɗaukakin sarki muna roƙonka ka sauƙaƙa mana yin waɗannan ayyuka, kuma mu yi su domin yardarka, kuma mu yi su muna ainihin koyi da sunnar annabinka Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. ‘Yan uwana musulmi, kamar yadda ake buƙatar musulmi lokacin da zai yi alwala ya samu ruwa mai tsarki ya yi alwala, idan bai samu dama ba saboda wasu dalilai, to shari'ar musulunci ta ba shi makwafin yin ainihin alwala, sai abin da ake kiran shi da taimama. Taimama abin da ake nufi da shi shine at-ta'abbudu lillahi ta'ala bi qasdi sa'idin tayyibin li mashil wajhi wal yadayn. Mutum ya tunkari ƙasa mai tsafta, tsaftatacciya, da niyyar ibada ga Allah madaukakin sarki, ya shafi wannan ƙasar, ya shafa a fuskar shi, kuma ya shafa ainihin hannayensa. Wannan shi ake ce ma taimama.
Bi ma'ana, a alwala ruwa yana taɓa hannu da baki da hanci da fuska da hannu da kai da kunne da ƙafafuwa. Amma saboda addinin Musulunci ya zo da kawo da sauƙi, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, cikin addinin Musulunci babu tsanani. In ba za ka samu damar waɗannan ayyuka ba na yin alwala, ga wanke waɗannan gabbai da shafan waɗannan gabbai da muka ambata, to sai aka kawo mana madadinsu, aka ce mu yi shafa da ƙasa. Madadin a ce mu shafa mu hannayenmu ƙasa da bakinmu da hancinmu da fuskarmu da hannayenmu da kawunanmu da kunnuwanmu da ƙafafuwanmu, sai shari'ar Musulunci kawai ta taƙaita shafa ƙasan a fuska da tafin hannu. Taimama ta tabbata cikin Alƙur'ani da sunna da ijma'in malamai. Allah maɗaukin sarki yana cewa: ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu. Shine muhallin shahid. Wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum inna Allaha kana afuwan ghafura. Allah maɗaukin sarki a aya ɗaya, ayar da Allah maɗaukin sarki ya shar'anta alwala, a wannan aya mai daraja Allah maɗaukin sarki ya ainihin shar'anta yin taimama. Allah maɗaukin sarki ya ce wa in kuntum marda, idan kun kasance kuna cikin halin rashin lafiya. A farkon ayan Allah maɗaukin sarki ya shar'anta mana ainihin yin alwala. To sai ya zama ba za ka samu daman yin alwala ba da sharaɗin ka kasance mara lafiya, aw ala safarin, ko kuma kuna cikin halin tafiya, aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti, ko kuma ka yi alwala sai ba haya ya same ka, bi ma'ana kashi ko fitsari ko tusa ko maziyi ko madiyi, abubuwan nan a wadiyi, abubuwan nan da muka ambata muka ce suna karya alwala, to sai zama alwalarka ta kare. Aw lamastumun nisa, ko kuma kun shafi mata, kun yi jima'i da su, kun kwanta da mace, to alwala ta kare. Ko kuma ka shafe ta shafa na sha'awa, kamar yadda muka gabatar a darasin da ya gabata cikin abubuwan da suke karya alwala. Sai Allah ya ce falam tajidu ma'an, bi ma'ana alwalarka ta karye kuma kana so ka yi tsarki, sai ya zama baka samu ruwa ba. To sai Allah ya ce fatayammamu sa'idan tayyiba, sai Allah madaukin sarki ya ce ku yi taimama, ku nufi ainihin ƙasa wacce ke mai tsarki, famsahu bi wujuhikum, ku shafi ainihin fuskokinku, wa aidikum, kuma ku shafi hannayenku, inna Allaha kana afuwan ghafura. Hakikatan Allah madaukin sarki ya kasance afuwan, mai yawan yin afuwa ne, ghafuran, kuma Allah madaukin sarki mai gafara ne. Muna roƙonka ya Allah ta'ala kai mana afuwa, kuma ya Allah ta'ala muna roƙonka kai mana gafara. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Allah kai mana afuwa. Yan uwa musulmi, wannan aya ita ce ayar da ta ainihin shar'anta yi mana taimama a cikin wannan ainihin al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda hadithi ya tabbata daga ainihin sahabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam mai suna Abi Umama Albahili, Allah madaukin sarki ya kare yadda da shi, yake cewa lalle manzo Allah tsaya da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa ju'ilatil ardu kulluha li wa li ummati masjidan wa tahura, fa aina ma adraka فأينما أدركت رجلا من أمتي الصلاة فعنده مسجده وعنده طهوره. النبي صلى الله عليه وسلم يقول جئلت الأرض كلها لي ولأمتي مسجدا وطهورا. Allah madaukakin sarki ya sanya mun ni da al'ummata masalla, wato ƙasa ta zama mun masallaci kuma ta zama mun abin yin tsarki. Al'ummomin da su gabata ba ko ina za ka yi ibadar sallah ba, mu kuwa a ko ina duk inda ka samu kanka za ka yi sallah. A Najeriya, a Niger, a Sudan, a Senegal, a America, a ainihin Saudi Arabia, masallacin Ka'aba, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, masallacin Baitul Maqdis, masallacin Juma'a, kai a cikin gidanka ma halasta ka yi sallah. A cikin kasuwa, shagon da kake ɗinkin tela ko kake kafinta, ya halasta ka yi sallah.
Saɓanin al'ummomin da su gabata, akwai guraren ibada wanda dole sai ka je can ka yi ibada. Amma mu wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai aka shar'anta mana, aka sauƙaƙa mana, duk inda muka samu dama a ban ƙasa mu yi sallah. Sai waɗansu gurare wanda shari'ar musulunci ta hana yin sallah a gurin, to nan kam ba za ka je ka yi sallah ba. Amma idan ka cire waɗannan gurare, duk inda ka samu kanka za ka yi sallah. Sa'an nan Allah maɗaukin sarki ya sanya min ƙasa ta zama ainihin abin yin tsarki, bi ma'ana in yi taimama idan babu ruwa, ko kuma in yi taimama idan ainihin buƙatar taimaman ta samu, kamar yanzu mu ambata insha Allah. Akwai hadithin Jabir dan Abdullahi, Allah madaukin sarki ya kare yadda da shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qalbi lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce an bani abubuwa guda biyar, an bani abubuwa guda biyar, lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli, wani annabi gabanin ni ba taɓa ba shi waɗannan abubuwa ba. Abubuwa ne ƙwaya biyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine yake bantu da su. Abu na farko, nusurtu bin ru'bi masirata shaharin. Allah madaukakin sarki ya bani wato haiba ta ainihin firgita abokin gaba a lokacin da na tunkare shi da yin yaƙi tun gabanin mu haɗu da shi da wata guda. Allahu akbar. Kaji farin jakada, shugaban manzanni, gwarzo, shugaban gwaraza, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Manzan rahama ya kasance idan zai yi yaƙi da abokin gaba, tun gabanin a haɗu da abokin gaba da wata ɗaya, cikin abokin gaban shi zai ɗori ruwa, ya firgice, ya ɗumauce, saboda ƙarfin imani da matsayin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama gurin Allah maɗaukakin sarki mahalicci shi. Allah muna roƙonka ka azurta mu da wannan haibar gare mu, ga addininmu. Wannan haiba ya Allah ka batta, muna roƙonka a tsakaninmu mu musulmi har ila yawmil qiyama, ya zama abokan gabanmu suna firgituwa da mu, ba mu kullum mu zama cikin firgici da tsoron abokan gaban ba. Ya Allah ka ɗaukaka musulunci, ka kaskantar da kafirci. Wannan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine Allah madaukakin sarki ya keɓance shi da wannan daraja, tsorata abokin gaba da firgita abokin gaba tun gabanin a haɗu da wata guda. Abu na biyu, wa ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Sa'annan Allah madaukakin sarki ya sanya min ƙasa ta zama masallaci kuma ta zama min abin tsarki. Duk inda mutum ya samu kanshi ya yi sallah, duk inda ya samu ainihin kanshi ya yi taimama da wannan ƙasa. Saboda ita ibada ta sallah ibada ce mai daraja wacce yin sallar ya fi inda za a yi sallar muhimmanci. Alal misali, akwai ta ka'ida fiqhiyya wanda malaman qawaidul fiqhiyya, Allah madaukin sarki ya musu rahama, suke cewa alfadilatul muta'alliqa bi nafsil ibada aula min alfadilatul muta'alliqa bi makaniha. Bi ma'ana, duk wace falala wacce take da alaka da ita kanta ibadar, to shari'ar musulunci ta fi lura da wannan falalar akan gurin da za a yi wannan ibada. Alal misali, mutum ne lokacin sallah a zahar ya yi mishi, yana gida mai bene hawa 10, masallaci kuma yana ƙasa, kuma gidan da yake babu lifta, bi ma'ana na'urar da za ta sauko da shi daga sama hawa 10 zuwa ƙasa a masallaci. Kuma ba mamaki yana da lalura ta tsufa ko rashin lafiya ko rauni. Idan ya ce zai sauko daga bene hawa 10 zuwa hawa na ɗaya har ya fita ya je masallaci, to za a ƙara sallar jam'i, kuma lokacin sallar azahar zai fita. Duk da yin sallah a cikin masallaci ya fi daraja, yin sallah a cikin masallaci ya fi lada, to a daidai wannan lokacin ka fifita ita kanta sallar akan lokacinta, To shari'ar musulunci shi take nema a gurinka da ka jinkirta sallar har ka zo masallaci ka yi sallah a cikin masallaci, amma kuma lokacin sallar ya fita. Don haka ita karanta kanta sallar ta fi gurin sallar muhimmanci. Kamar mutanen da suke Allah maɗaukin sarki yake azurta su da zama a garin Madina ko a garin Makka don yin karatu ko kasuwanci ko aiki ko aikin hajji ko makamantan wannan. Mutum ne yana masaukin shi a nesa da haramin Makka ko haramin Madina. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa sallah a masallaci na wannan na Madina ya fi sallah a wani masallaci sau 1000, kamar yadda yake cewa sallah a masallacin Ka'aba ya fi sallah a wani masallaci sau 100,000. To ya kai ɗan uwana Alhaji, a unguwarku idan ka ce za ka yi sallah a lokacin da aka kira sallah, to za ka samu wannan sallar a cikin lokacinta kuma a cikin jam'in masallacin unguwarku. Amma idan ka ce za ka taso ka zo harami ka yi sallah, to kafin ka zo lokacin sallan zai fita ko kuma za ka rasa jam'i. To sai malamai suka ce duk muhimmancin gurin sallah to bai kai sallar muhimmanci ba. Da haka inda ka samu kanka sai ka yi sallah. Wannan ka'ida ce cikin qawaidul fiqhiyya wanda malaman qawaidul fiqhiyya suka karantar da mu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Da haka yan uwa musulmi, wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Allah madaukakin sarki ya azurta ta da ainihin waɗansu abubuwa keɓantattu wanda bai ainihin azurta al'ummar da suka zo gabaninmu ba da waɗannan abubuwa. Ga dai shi mun ji biyu na daga ciki akwai ainihin cin ganima. Al'ummar ta gabata idan aka yi yaƙi aka samo ganima ba a ci, sai dai kawai a ajiye a jira wuta zo ta ƙona. Mu kuwa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai Allah maɗaukin sarki ya ba mu daman ainihin cin ganima da ainihin raba ta a tsakaninmu, kamar yadda Qur'ani ya ambata mana: wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli wa lidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabili in kuntum amantum billahi wa ma anzalna ala abdina yawmal furqani yawmal taqal jam'an wallahu ala kulli shay'in qadir. In dai kana son cikakken wannan bayanin, to shikenan sai ka koma ainihin tafsirin wannan aya mai daraja da sauran abubuwa. Daidai wannan gaban nake so in yi ma 'yan uwana tambihi. Hakikatan ba ƙaramin alkhairi ba ne buɗe irin waɗannan gidajen TV, domin zai kusanto da mutum ga fahimtar addininsa, koyon karatun Alkur'ani, bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da shari'a da tarihin magabata, da koyon ibada, sallah, azumi, zakka da sauransu. Amma ka sani ba komai ba ne za ka samu a nan 100%. Duk abin da ka ji an yi bayani baka fahimce shi gaba ɗaya ba ko akwai ragowa, to lalle yana kanka a matsayinka na musulmi ka zama kana zuwa wata makaranta ko kana da wani malami da kake tambaya don ka fahimci addinin yadda ya kamata. Domin darasin da ake gabatarwa a gidan talabijin da gidajen rediyo darussa ne wanda suke da lokaci ɗan irgagge. Idan ka ce komai sai ka fasa shi, sai lokacin ya ƙare baka kai zuwa ga abin da kake so ba. Da haka ina son yi amfani da wannan dama, ina kiran 'yan uwana maza da mata, manya da ƙanana, kowa ya dinga zuwa makaranta yana koyan addininsa, kamar yadda kuma za mu dinga amfanuwa da irin waɗannan gidajen TV masu albarka da waɗanda suke ƙoƙarin fahimtar da mu sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da fahimtar da mu ina addinin musulunci ya dosa. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya datar da ni kuma ya datar da ku. Da haka yan uwa musulmi, mun da ji cewa taimama ta tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ta tabbata a cikin Alkur'ani. Sa'annan malamai gaba ɗaya sun yi ijma'i, sun haɗu, sun gamsu da ainihin cewa taimama ainihin shari'ar musulunci ta zo da ita, kuma ana yin taimama ne madadin alwala ko wanka. Kamar yadda idan mutum janaba ya kama shi lokacin sallah zai fita, shari'ar musulunci to ta ba shi daman ya yi taimama. Hakanan idan kuma alwala ce ta karye, bai da abin yin alwala, shari'ar musulunci ta ba shi daman ya yi taimama. To yaushe ake yin taimama? Ana yin taimama ne a lokacin da ake so a ɗau a ainihin rafa'ul hadath, a ainihin ɗauke hadathi, kari babba ko ƙarami. Shine mun faɗa abubuwan da ake nufi da alhadathul akbar da alhadathul asgar. Alhadathul asgar shine abin da ya shafi fitsari da kashi da maziyi da manigi da maziyi da ainihin wadiyi da tusa. Abubuwan nan da suke fita tsakanin ainihin ramuka guda biyu, gaban mutum da ainihin bayan mutum, to wannan shi ake ce mai hadasi wanda yake ɗan ƙarami. Hadasi kuma babba shine abin da ya shafi mafarki, Ko jima'i, ko jinin haila, ko jinin ainihin nifasi, bi ma'ana jinin al'ada na mata da duk wata, ko kuma jinin haihuwa. Wannan shi ake kira da ainihin hadathi wanda yake babban kari. To duk lokacin da ɗayan waɗannan ya samu mutum bai da ruwa ko kuma bai da lafiya, to shari'ar musulunci ta ɗaura mai madadin ya yi alwala ya halaka, ko kuma madadin ya yi wanka ya halaka, to sai shari'ar musulunci ta kawo mishi canji, ta kawo mishi sauƙi, amfani da ainihin ƙasa ya yi taimama. Don haka da mutum zai samu kanshi da janaba, babu ruwan da zai yi wanka, kuma lokacin sallah zai fita, to sai ya taimama. Ko kuma ga ruwan amma yana da sanyi, kuma lokacin sanyi ne, idan ya yi wankan zai halaka, ya yi taimama. Ko kuma ga ruwan da sanyi, lokacin zafi, zai iya ruwan daidai da ya yi wanka, amma kuma ruwan da tsada, bai da kuɗin da zai biya. Ko kuma ya zama ga ruwan zai cutu, kamar yadda muka ambata, sanyi ko zafi, ko kuma yana da wani ciwo wanda in yi amfani da wannan ruwan ciwon zai karu, to sai shari'ar musulunci ta ba shi daman ya yi ainihin taimama. To yan uwa musulmi, yaya ake taimama? Menene siffan taimama? Hakikatan malaman musulunci sun kasu gida biyu wajen siffan taimama. Siffa ta farko shine mutum ya buga ƙasa da tafukan hannun shi sau ɗaya, ya shafi fuskar shi da hannu. Wasu malamai kuma suka ce mutum zai buga ƙasa ne sau biyu, ya shafi fuskar shi, ya ƙara buga ƙasa, ya ainihin shafi hannayen shi. To wanne ne ya fi dacewa da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama? Za mu ji. Gabanin na yan uwa musulmi, a lokacin da mutum ya nufi taimama, ana so ya yi niyya irin niyya ta ibada, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innamal a'malu bin niyyat. Duk wani aiki da mutum zai gabatar sai yayi niyya. Abu na biyu, ita niyyan nan, bagiran niyya shine zuciya. Na daga cikin bidiyoyi da abubuwan da ba su tabbata a shari'a ba, mutum zai alwala ya ce nawaitul wudu, na niyyar yin alwala, nawaitul tayammum, na niyyar yin taimama, nawaitul sala, na niyyar sallah. Wani dan wuce gona da iri sai ka ji ya faɗi sallar da zai yi, da masallacin da zai sallah, da unguwar da zai sallah, da limamin da zai yi sallah, da sahun da zai yi sallah. Haba dan uwa, me ya zafi? Nawaitu salatu zuhri fi masjid Abu Ubaida fi hayyi Shari'u Mansur khalfa Imam Malam Audu fi safil awwal. Na yi niyyar zan yi sallah a masallacin wane, unguwa kaza, bayan liman kaza, a sahu na farko. Wannan bidi'a ne, bai tabbata ba a shari'ar musulunci. Da yawan mutane sukan ce ni to niyya zan yi niyya a zuciya, ni in ban faɗa ba sai in ga kamar niyya bata kullu ba. Ba haka ba ne. Alal misali ya ku yan uwa, yanzu kai da ka zauna kake saurare na, kake kallo na, don Allah lokacin da ka kunna TV kake saurare na, ka ce na waita kallon darasin mu koyi addini? Baka ce ba. Kawai ka kudurta ne a ranka, kawai sai ka kama kallo. Kamar yadda lokacin da ka gaji da kallon nan kake da buƙatar ka tashi ka tafi kasuwa, ba ka da buƙatar ka ce na waitu zuwa kasuwa. Kawai zuciyarka za ta buga maka cewa za ka tafi, shikenan kayan niyya sai ka tafi. Idan duk baka gane wannan misalin ba, kawai kana zaune tsakanin abokanka ko kuma kana zaune a shagonka, kawai sai wani ya zo kawai, malam assalamu alaikum, ka ce wa alaikum salam, sai da gano sai ya falla maka mari, ka ce subhanallah, sai ce a da Allah kai haƙuri, ban yi niyya ba, ban gane ban yi niyya ba, sai ce ai ban ce na waitu marinka ba. Za ka gamsu da wannan? Ba za ka gamsu ba. Bi ma'ana duk abin da kaga mutum ya yi to ya yi niyyar shi, abin da ya rage shin niyyar mai kyau ce ko mara kyau, nan ne kawai gizo ke saka. Allah ka datar da mu. Da haka ana so ka yi niyya, niyya kuma irin niyyar yin sallah, a niyya irin niyya ta ibada. Abu na biyu, ana so ka yi ka faɗi bismillah, ka ce bismillahi, kamar yadda ya tabbata a sunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum zai ainihin alwala zai ce bismillahi, to hakanan idan zai yi taimama zai ce bismillahi. To daga nan sai ya tunkari ƙasa wacce take mai tsarki, ya ainihin buga ainihin hannayensa, ya shafi fuskar shi kuma ya shafi ainihin hannayensa. Yan uwa musulmi, waɗannan su ne bayanan da na so in gabatar muku da su a yau a wannan zama game da abin da ya shafi taimama. In kuna biye da ni, mun dai ji cewa ita wannan taimama mu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mu ne muka keɓanta da ita. Sa'annan Mun ji cewa ita taimaman nan sauƙi ne. Na farko dai, madadin kai amfani da ruwa, za ka yi amfani da ƙasa. Sa'annan a wajen yin ƙasa, ba duk gabar da kike shafawa ba ne lokacin alwala za ka shafa a ainihin yin taimama. Domin a wajen alwala za ka wanke ƙafarka, a taimama babu ƙafa. A alwala za ka shafi kanka, a taimama babu kai. A alwala za ka wanke kurkura bakinka ka shaƙa hanci, a taimama babu wannan. Alwala za ka shafi kunnenka, a taimama babu wannan. Abin da ya rage hannu da fuska. To idan Allah maɗaukin sarki ya sa muna rayuwa, a darasi na gaba za mu zo mu siffanta taimama a aikace kuma ƙarƙashin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yan uwa musu, hakikatan laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Mafi yawancin abubuwa na shari'ar musulunci za ga malamai sun yi saɓani, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. To mu sai muka zaɓi mu ɗauki na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kai tsaye ƙarƙashin fassarar bayin Allah na ƙwarai magabata, Maliku da Ahmad da Abu Hanifa da Auza'i da Shafi'i da sauran salafu na salih, magabatanmu na ƙwarai. To yadda suka fahimci addini, to haka muke ƙoƙarin mu ma mu fahimci shi. Da haka ku yi ƙoƙari ku biyo ni a darasinmu na gaba, zan zo daga in gabatar muku da ainihin taimama a aikace ƙarƙashin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa albarka a rayuwata kamar nake roƙo ya sa albarka a ainihin rayuwarku. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya azurta ni da ikhlasi a wannan aiki nake gabatar muku, kuma ya azurta ku da ikhlasi. Allah ya ɗaukaka darajar musulunci da musulmi kamar nake addu'a. Allah maɗaukin sarki ya ɗaga wannan tasha mai albarka, ya faɗaɗa ta, ya ainihin sa ta samu karɓuwa fiye da tsammanin duk wani mai tsammani. Kamar yadda nake roƙon Allah maɗaukin sarki ya ji kan iyayena da iyayenku, ya ji kan ainihin malamaina da naku, ya haɗa mu da su a cikin jannatun na'im fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.